Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan noma da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ce ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ta fayyace cewa za ta fara raba wa 'yan ƙasar hatsi tan 42,000 kyauta, kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yarda da shirin.
Akwai kuɗaɗen da shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya ba mu, ya ce ko me za ku yi ku tabbatar cewa an yi wannan noman kuma an ƙara ma manomi ƙarfi. Yanzu cikin nan da sati mai zuwa daga Litinin za mu fara wasu jihohi saboda a fara samun kayayyakin su ɗin.
Ko yaya gwamnatin ƙasar za ta tantance mabukata da ya kamata su ci gajiyar wannan tallafi, ganin yadda a baya an sha ganin yadda wasu marasa kishin al'umma ke karkatar da ababen da ya kamata talakawa su ci moriya? Sanata Abubakar Kyari ya ce.
Abin da muka faɗa a kowane local government ɗin, in aka je a samu association ɗin manoma ɗin, kuma muna da dai list ɗin da muka sassaka har da 'yan tsaro da su ƙungiyoyin da kuma traditional rulers, muka sa su ma su shiga a cikin a wannan kwamiti ɗin. Su ne za su ba da sunaye kuma su za a ba kaya su raba a wajen, don saboda agro dealer kowa ya zo karɓan kayansa sai an tabbatar yana da gona a wurin, zai je noma tukuna, kuma ya sa hannu a wannan takardar da muka bayar tukuna ya ɗau kayan, kuma za a ɗauke shi hoto.
A game da batun yadda gwamnonin jihohi za su iya ba da tasu gudunmuwa wajen rage matsalar yunwa baya ga ƙoƙarin gwamnatin tarayya, Sanata Kyari ya ƙara da cewa.
Mu dai kamar yadda muka samu irin response na gwamnoni da muka gani, da yake halin da ake ciki fa ya kai to kowa ya tashi tsaye, kuma mun gan yadda suka tashi tsaye suka duba suka gani akwai kamar irin su Niger, su Jigawa, Kebbi, Katsina, Sokoto, Kano, duk sun tashi tsaye.
Sai dai duk da wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Adamawa, Malam Ahmad Sajo, ya ce matsalar ta wuce tunanin gwamnati.
To wallahi alal hakika ana cikin halin haulayi, ba ma kawai talaka ba. Yanzu haka inda nake aiki akwai manyan ma'aikata da muke tare da su wadda sun kasa zuwa. Na kira su mai hana su zuwa, suka ce ba su da ma kuɗin sa mai a mota. To idan wanda yake ma karɓan albashi mai ɗan dama ya ce maka ya kasa, to kai tunanin wanda yake karɓan ƙaramin albashi ko kuma wanda ma bai da ma wata hanya banda neman yau da kullum. Abu na biyu, yau ɗin nan mura ta kama, na je zan sayi magani, aka sayar min magungunan ƙwaya takwas, aka sayar min da shi 11,200. Abin har ya bani tsoro, na rasa me zan faɗa. To abinci abin ya zama ba a magana. A yanzu haka buhun masara ya kai 60,000, kuma yanzu fa kaka ake, damuna ake tsadan abinci ba yanzu ba. Muna gani al'amarin fa yana so ya wuce min sharrin ya kai mahalaka. Dole ne a ɗauki matakai na tabbatar da cewa an sauko da wannan abin. A koyaushe gwamnatocin Najeriya akwai kuskure da muke yi a wajen shugabanci. Kuskuren shine idan muka tashi yin tsari na tattalin arziki, muna tsammanin babu waɗanda za su fito su yi wa al'amarin zagon ƙasa. To ƙasar ta zama na yanzu ba za ka ma san wake kishinta ba, waye kuma baya kishinta ba. Akwai masu zagon ƙasa ga dukkan wani manufa na hukuma, wadda su duk wani wahala da ake ciki su riba suke nema kuma riba suke samu. Dole ne a riƙa yin la'akari da irin wannan.
Rahotanni sun yi nuni da cewa 'yan Najeriya miliyan 26,500 na fama da rashin wadataccen abinci, inda 'yan ƙasar ke kashe kaso 59 cikin 100 na abin da suke samu wajen abinci.